صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da ƙara kasancewa da ku ta cikin shirin Hasken Musulunci. Wanda a yau shirin zai karɓi bakuncin Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemu, mai sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano. Sunana Maryam Muhammad Ibrahim, kuma ni nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau shirin Hasken Musulunci ya yi duba na tsanaki ne yadda ya gayyato malam zai tattauna akan illar ƙarin gashi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka gabatar da ainihin zuwan wannan ainihin hukuma ko ɓangaren ainihin yaɗa addinin musulunci da al'amura da gyara al'amuran ƙasa da jama'a, don mu ce wani abu don ya mu isar da saƙon wakilcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kusan alhamdulillah muna farin ciki da wannan. Na ta gabatar, sunana Muhammad Tukur Maliki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano. Wannan muhalli abu ne wanda ya shafi kowa, domin a da Alkur'ani ya nuna mana, ya nuna mana mata sutura ne a wurin maza, maza sutura ne wurin mata. Kuma a tsarin Allah kowane namiji yana da uwa, kuma kowace uwa tana da uba. Saboda haka ciwon mata ciwon maza ne, ciwon maza ciwon mata ne. Duk inda aka ga abin da ya kamata a gyara, to dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya tabbata wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi rahama ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda ya ga gyara in zai iya da hannu ya hana, in kuma ya ga ba zai iya ba ya yi magana da baki, shi ma idan ba zai iya ba ya je ya gaya wanda zai iya ya nuna bacin ransa. Muna godiya da wannan shiri da isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana akan ƙarin gashi a musulunci. Menene musulunci ya kalla akan ƙarin gashi? Maslaha. An gina addinin musulunci ne don maslaha. Maslaha, addinin mabniyun alal masalihi fi jalbihi wa dar'i lil qaba'ihi. An gina musulunci ne don a janyo wa mutane alkhairi, a ture musu sharri. Ƙaunar da fiyayyen halitta yake mana, iyayenmu ba sa yi mana. Shine wakili tsanin mu tsakaninmu da mahaliccinmu Ubangiji. To Annabi rahama da Allah ya aiko shi don ya gyara wannan duniya ya gaya mana cewa mata su daina ƙara gashin kansu. Ya hana, kuma hanin sai ya zo da tsanani, domin ya zo da la'ana. Idan Alkur'ani ya tsine wa mai abu, ko ya ce za a kai shi wuta, ko Allah ya ce za a yi fushi da shi, ko za a nisanta ce daga rahama, to shi haramci yana nuna mummuna ne. Amma da an ce ku daina, ba a ce za a tsine maka ba, ko za a yi fushi da kai, ko za a yi nesa da rahama da kai, to wannan hanin ƙarami ne. Amma shi hanin ƙarin gashi ya zo da la'ana, wacce ta ba da kanta a ƙara mata da kuma mai ƙarawar. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi ya isar da wannan sako. Sai me za mu fahimta lafazin da ya zo, la'anallahu wasila, wacce take ƙara ma wata gashi a kanta, Allah ya la'ane ta. Sai kuma wacce ta ba da kan har ta biya kuɗi a ƙara mata. To malamai sun tantauna akan wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa shin me aka hana a ƙara? Suka.
Ce maganar gashi. Mu ma lafazin da wannan cibiya take magana, maganar ƙara gashi. To sai suka ce to in haka ne kuwa, tunda har hanin ya zo da nauyi, sai dai mu tsaya akan abin da ya amsa suna gashi. Amma abin da bai amsa sunan gashi ba suka ce mutakallin fi, dole a samu ganganun malamai. Lafazi da ya zo da nauyi har ma da la'ana akan mai yi da wanda ya sa aka yi masa. To ya zo ne lafazin gashi. Saka suka ce duk hanyoyin da ake na kiyasi, akwai hanyoyin kiyasi, masalan kamar zakka da ake yi da kuɗin Najeriya, idan ya kai kaza a yi zakka. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu naira Najeriya, ba ma wata ƙasa Najeriya bare kuɗin Najeriya. Amma haka aka ce za a yi zakka idan ya kai naira kaza, an samu wannan hukunci ne ta hanyar kiyasi sahihi. Wasu malamai ce to tun da wancan lafazin gashi ya zo la'anar lahul wasila, to abin da ya kama da gashin ma za mu haɗa shi musu hukunci ɗaya. To shi ya kama malamai saɓani. Wasu suka ce a'a, mu tsaya iya kawai gashin da aka ambata, a yanko gashin wata mata a ɗora wata mata, shine manzo Allah ya la'ana. To wannan shine inda malamai suka samu saɓani. Amma muna da mazhabar malikiya mu a Najeriya, gwamnati tana bin mazhabar malikiya. Mazhabar malikiya suna da ƙawa'id, ka'idojin da a gina mazhaba. Akwai wata ka'ida da ake shi za al-ihtiyat, taka tsantsan. Taka tsantsan. Allah ya ce tilka hududullah, wata aya fala taqrabu. Iyakokin Allah kar ku je kusa da gurin. Wata aya tilka hududullah fala ta'taduha. Hukuncin Allah, iyakokin Allah kar ku tsallaka. Waccan aya ta ce kar ka je kusa da inda aka hana, wannan kuma ta ce kar in ka je ka tsallaka. Malikiya suna ji da wala taqrabuha, kar ka je kusa da inda aka hana ba. Me suke nufi da wannan hukuncin? Tunda an samu la'ana akan gashi, la'anar lahul wasila, to abin da za a kiyasi da shi da gashin ma, malikiya su ce to shi ma mu bar shi mana. Shi ne tilka hududullah wala taqrabuha, kar a je kusa da hannun ma bare har a auka cikin hannun har a tsallaka. Saboda haka akan wannan, akan bina'in mazhabar malikiya, abin da ya fi kamala zaman lafiya a bar maganar ƙarin gashi in a addinance ne, a musulunce, wannan shine kamala, shine zaman lafiya. Idan ka bi waccan hanya cewa ai gashi aka ce ƙara shi haramun ne, wata sabaƙin zare ko roba ko wani abu mai kama da wanda ake amfani da su yanzu, suna ga cewa wannan ai kiyasi ne ba gashi ba ne ba. To amma ai inda kamanta ga misali na buga maka cewa akwai cikin ƙa'idodin da ake gane hukunci akwai kiyasi sahihi. Dalilai ne guda huɗu. Littafin Allah shine hujja mu ta farko. Hadisin manzon Allah sallallahu idan ya tabbata shine hujja ta biyu. Sai ijma'in al'umma shine hujja ta uku. Sai kiyasi sahihi. Idan kiyasi ya tabbata ya inganta, shi ma ya zama hujja daidai yake da aya da hadisi. To tunda ko ba komai akwai abubuwa a gaba suna zuwa, cewa shin wai me yasa ki ƙarin gashin? Dole akwai maqasid. Wai menene dalilin sa ki ƙara gashin? A nan illa za ta fito. Farko dai, in aiki ne Allah ya fi ka iya aiki. Idan so ne Allah ya fi son ki sama da ke son kanki. Idan ƙauna ce manzon Allah yana ƙaunar ki sama da yadda mahaifi take ƙaunar ki. To Allah ya halicce ki, da ya halicce sai kasa arziki kowa da wanda aka bashi. Wata mata za a ganta fara, wata mata baka, wata gajera, wata doguwa, wata siririya, wata mai kauri. Duk aikin Allah ne, babu wanda Allah baya so a cikinsu. Amma ya nuna shi ne Allah sai ya kasa kowa wanda yake so ya bashi, haka zai bashi. To sai Allah ya kasa ke ga yanda ya halicce ki. Za ka ga wata mata da sura halitta, amma kuma wannan mummuna, amma Allah ya bata wannan kyau, wannan ko bata da kyau, Allah ya bata gashi mai tsawo ko mai yawa. Ita sai ta ce dan me Allah ya haka? Sai ce za ta gyaran Allah? Wannan ba daidai ba ne ba. Allah shi ke raba arziki.
Kamar yadda za ka ga mutane a cikin ku 'yan kasuwa, wani a kasuwar ku ɗaya duk 'yan kasuwa, wani yana da jarin sa bai fi na naira 10,000 ba, amma a kasuwar sai ka samu yana da jarin miliyan 10. Ba ruwan Allah. To haka su ma mata, haka Allah ya kaddara kowace da baiwar da Allah ya mata. Saboda haka babban hatsarin da ake kaucewa, ke da Allah ake fara tunanin cewa kar ki rena kyautar da Allah ya maki. In dai za ki ɗauki wannan tsari, ina tunanin saƙon farko, kar ki rena baiwar da Allah ya maki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ƙaunar da yake maki da tausayi, babu wanda ya nuna wa mata ƙauna da tausayi da jan kai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙauna sosai a wurin mata. Ya nuna musamman Alƙur'ani, ka duba Suratul Nisa'il Kubra, Suratul Nisa'il Sughra, gaba ɗaya hukuncin mata ne. Kuma Alƙur'ani kansa ba ayoyin da suke da yawa kamar abin da ya shafi aure, kuma saboda matan. To wannan gata da Allah ya musu, abin da ya kamata mata su gode wa Allah, arzikin da Allah ya baki ki ce alhamdulillah, ki sa hannu ki karɓa. In wannan ta fi ki abu kaza, ke kin fi ta abu kaza. Za ka iya samun wata mata da kyakkyawar sura da yawan gashin da komai Allah ya bata, amma bata da hali mai kyau, bata da hali mai kyau. Ke kuma Allah ya baki hali mai kyau, ya baki addini, ya baki kunya. Su ne kamalar mace, hankali, ilimi, kunya. Amma dan baki da gashi sai ki zo ki taka kasan da Allah ya maki, kin manta ne abin da ya baki, za ki je ki rinta na wani. Wannan ba a yi wa Allah kara ba. To shine illa ta farko. Illa ta biyu kuma, ko mahaifinka ko dattijon unguwa ko malami ya ce maka bari kyanka ka bari. Tunda manzon Allah shine namu, ba mu da wanda ya fi shi. Sa'adatuna mashrutatun bittiba'ihi. Arzikinmu in dai muna nema, Allah ya kaddara ya sa doka sai mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce a bari, banda ya ce a bari ma sai ya ce ma akwai la'anar Allah akan wanda bai bari ba. Ni na ga saƙon da zan ba al'umma a ƙarƙashin wannan cibiya ta nemi a isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaman lafiya, istiqama. Menene istiqama? Ka haƙura da hukuncin Allah kawai, shine fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ke baiwar Allah, ki sallama wa Allah. In kika sallama wa Allah, kin ci riba duniya da lahira. Amma matuƙar kina da wani tunani, garin Hausa ke garin gyaran gida za ki rasa ido. In kin sa gashin wata mata ko gashin doki ko gashin menene, ba wai ƙara maki daraja ne ba, daraja ta Allah ce, sai ma ya rage ta. Kuma in kin yi haka dan ha'inci, masu hankali da Allah su kallo ke mai ha'inci ce. Baya ƙara komai darajar da Allah ya mata. Mantawa kika yi ko kuma ba kiya zuwa makaranta, ban sani ba. Almar'atu kalbaqara, mace daidai take da sanuwa. Sanuwa komai nata mai amfani ne. Duk abin da ka gani a cikin sanuwa, fatan, naman, kafan, duk abin da ka sani, macen muryarta, ganinta, maganarta, tafiyarta, komai na namiji amfani. Ko babu mace mara kyau, duk mace tana da kyau. An tambayi wani mai hikima ya ce wace mata ta fi kyau, wace ta fi so. To haka Allah ya tsara kowa da matar da ya fi so. Saboda haka ni dai saƙona da nasihata, zaman lafiya a bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rabu da taron zamani, a rabu da haka na ga ana yi, a rabu da bikin sallah da fati da sauransu. Wallahi in kwanan ki ya kare aka cire maki rai, kowa zai watse a barki, a nade ki, a sa likafani, a kai ki makabarta, iya abu za su yi maki kenan. Sai a barki daga ke sai halinki. Wannan shine babban alkhairi, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi wa Allah kara da manzansa. To wannan shine zaman lafiya, shine ɗan kaɗan saƙon da za mu isar a wannan cibiya. Da fata kuma na roƙon Allah ya sa ya amfane mu, Allah ya kare mana imanin mu da mutuncin mu, Allah ya sa mu haɗu da manzon Allah cikin aminci, Allah ka sa mu gama lafiya.
To da fatan dai masu wannan ɗabi'a ta ƙarin gashi kun ji kuma za ku ɗauki. Duka-duka a nan za mu ja labulen shirin. A madadin shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na shirya na gabatar Maryam Muhammad Ibrahim.